Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take linƙaya wajen kawo maka sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Za mu dangana wato jamhuriyar Nijar, inda ƙasar ke fuskantar wato matsaloli da dama tun bayan da sojoji suka kifar da wato gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmanu Tchiani ta kwashe dai watanni 3 cif tana gudanar da mulki, mulkin da ta ayyana cewa ba zai wuce shekara 3 tana gudanar da shi a matsayin wato gwamnatin riƙon ƙwarya ba. Mun kawo muku rahotanni dai a wannan tasha tamu mai albarka yadda ƙungiyoyin fararen hula suke fafutuka wajen marawa gwamnatin wato jamhuriyar Nijar ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Janar Abdurrahmanu Tchiani ta yadda za ta samu wato cikakken 'yanci, da kuma yadda wato ƙungiyoyi suka ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar takunkumai. Ko a baya mun kawo muku wato rahoton ƙungiyoyi yadda suka yi zanga-zanga da zaman dirshana wato a gaban ofishin wato ECOWAS ko kuma CEDEAO da kuma wato bankin nan na UEMOA domin dai tabbatarwa da Nijar samun cikakken 'yanci wajen cire mata takunkumai da aka ƙaƙaba mata na tattalin arziki, da ma kuma yadda aka riƙe kuɗi na 'yan ƙasa aka hana su amfani da su. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa siyasar jamhuriyar Nijar ta ɗauki sabon salo ta yadda wato ƙungiyoyin siyasa suka fake da ƙungiyoyin fararen hula domin yaɗa manufarsu a jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsarin mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Siyasar jamhuriyar Nijar ta ɗauki sabon salo. Muhawara ta kaure kan yadda 'yan Nijar da dama suke zargin manyan jam'iyyun siyasa da fakewa da ƙungiyoyin fararen hula domin karkatar da manufofin mulkin sojoji domin amfanin kansu. A jamhuriyar Nijar, watanni 3 bayan juyin mulki da kuma wato jinginar da ayyukan jam'iyyun siyasa da hukumomin mulkin soji suka yi, wasu 'yan ƙasa sun zargi wasu 'yan siyasa da sauya sheƙa zuwa ƙungiyoyin fararen hula, inda suke neman yin tasiri a tafiyar wato mulkin riƙon ƙwarya ta yadda za su yi sharar fage ga jam'iyyunsu kafin tafiya zaɓe. Sai dai a yayin da wasu 'yan farar hular ke nisanta kansu da siyasa, wasu na cewa ba laifi ba ne su yi siyasa da sunan farar hula, kamar yadda za ku ji mu da wato rahoto na musamman kan yadda ake tunanin yadda wato ƙungiyoyin siyasa ko kuma jam'iyyun siyasa suka fake da ƙungiyoyin fararen hula wajen yaɗa manufarsu.
Tun dai washe garin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne, bayan da hukumar CNSP ta sanar da dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasar ƙasar, aka fara samun yaduwar ƙungiyoyin farar hula da suka fito suna kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin. Sannan a hankali ma wasu daga cikin waɗannan 'yan farar hula sun yi tasiri sosai ga hukumar mulkin sojan ta riƙon ƙwarya ta CNSP, wacce ke aiki da shawarwarinsu wajen ɗaukar matakai da dama. To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin akasarin waɗannan 'yan farar hula ainihin su 'yan siyasa ne da ke fakewa a yanzu da inuwar farar hula domin ci gaba da tasiri wajen shata manufofin mulkin riƙon ƙwarya da ma gyara ma jam'iyyar su fagen lashe zaɓe a zaɓukan masu zuwa. Malam Rafi'u Habibu mai lakabin Abba, wani mazaunin birnin Yamai, na daga cikin masu irin wannan nazari.
Yau a ƙasar Nijar kowa ya san 'yan ƙungiyoyin farar hula mafi akasarin su angulu ce da kan zabo. Saboda kamar in ka ɗauki Bana Ibrahim, wanda kowa ya san da kakaki ne na jam'iyyar Lumana. Kamar in ka ɗauki irin su TSA, irin su Sidibe, kowa ya san su 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne. Kin su babu wanda bai riƙe mukami na siyasa ba. Idan su za su ɗauki mataki kwakwara ba, za ta yi a bar Nijar cikin wani rudani can daban.
Sabon kawancen ƙungiyoyin farar hula na Dynamic Citoyen na daga cikin kawancen ƙungiyoyin farar hula.
Da ake zargi da taka rawa da bazar jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. To sai dai Malam Lawal Sallau Tsayebu na wannan ƙawance ya ce a demokrasiya ba laifi ba ne ƙungiyoyin farar hula su iya yin siyasa.
Ai wannan zance da ake yi cece kuce ne na ƙasar Nijar. Ai dai ita ƙungiya, in dai mutum ya ƙera ta, aƙidar ta ta tahiyar da al'umma ce, to ƙungiya ta siyasa ce. In ka diba a Amurka, manyan ƙungiyoyi na 'yan hula, NDI ko NET, yo ai duk foundation ne na siyasa. Akwai na Democrat, akwai na Republican, kuma an san da 'yan siyasa ne.
Ƙungiyoyi irin su Debout Citoyen ko Mouvement Patriotique pour la Souveraineté, waɗanda ke a sahun gaban goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki, na daga cikin ƙungiyoyin da su ma ake zargi da taka rawa da bazar jam'iyyar Lumana Afirka ta Malam Hama Amadu a cikin wannan tafiya ta mulkin riƙon ƙwarya. To sai dai Malam Sumaila Muhammadu na ƙungiyar ta Debout Citoyen ya nisanta kansa da wannan zargi, amma ya tabbatar da waɗansu daga cikinsu da ke da manufa ta siyasa.
Akwai waɗanda an san da ba su taɓa samun alaƙa da 'yan siyasa ba, kuma akwai waɗanda 'yan siyasa ne an san su, kuma wasu ba 'yan siyasa ba ne mai suna aiki tare da 'yan siyasa. Abu ne wanda kowa ya sani cikin ƙasar Nijar. Amma ga waga tahiya da ake ciki, mu 'yan horar hula ne, kuma duk abin da muke yi da sunan horar hula muke yin shi, ba mu da alaƙa da wani ɗan siyasa. Amma wannan tahiya haraka ce ta ƙasa.
Yanzu dai 'yan ƙasa sun zara ido su ga rawar da waɗannan ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan Nijar ke kallo a matsayin masu zane za su ci gaba da takawa a mulkin riƙon ƙwarya, da ma kuma yadda makomarsu za ta kasance a lokacin da za a buga kugen siyasa a ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya a ƙasar ta Nijar.
Ƙarshen rahoton kenan da wakili ya haɗa kan yadda wato jam'iyyun siyasa suka rikiɗe zuwa ƙungiyoyin siyasa domin cimma manufarsu ta wato zaɓuka da za a gudanar a nan gaba. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.